بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Watan dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 17 ko ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi ya yi daidai da 27 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu, a wannan masallaci mai albarka wanda ke shiyar Kanikawa a wannan gari namu na Illela, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun ko ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a irin wannan lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun. Muna cikin Suratul Baqara, kuma a karatunmu na jiya mun aje aya ta 153.
Wanda a yau in Allah ta'ala ya kaddara za mu tashi aya ta 153. Faɗin Allah ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين.
Faɗin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a cikin dukkanin al'amuranku, ku nemi taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala bis sabri, dangane da yin hankuri akan yi wa Allah da'a, dangane da yin hankuri da jarrabobi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawalin zai muku. Ku nemi taimako dangane da yin hankuri akan kowace irin musiba wadda za ta same ku a wannan tafarki na addinin musulunci. Ku nemi ainihin taimakon Allah akan yin hankuri akan dukkanin jarrabobi da suka zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassala, haka nan ma ku nemi taimako daga Allah akan yin hankuri dangane da kiyaye sallah, dangane da kiyaye mutuncin sallah, dangane da yin sallah a cikin lokacinta, dangane da yin sallah tare da kiyaye haƙoƙin sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu hankuri. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya kirayi masoyansa, wayanda yake ƙauna, wayanda yake so, wanda yake nuna ƙaunarsu da soyayyarsu zuwa gare shi, su ne masu imani waɗanda suka yi imani da shi, suka yi imani da dokokinsa, suka yi imani da littafansa, suka yi imani da manzanninsa, suka yi imani da annabawansa, suka yi imani da dukkanin rukunai na imani gaba ɗaya. Allah ya ce to ista'inu bis sabri, ku nemi taimako a cikin dukkanin al'amuranku, ku nemi taimakon Allah a cikin dukkanin al'amuranku na yau da kullun, ku nemi Allah ya taimaka muku a cikinsu. Haka nan ma ku nemi taimakon Allah dangane da yin hankuri akan musibobi da jarrabobi da Allah zai ɗora muku, saboda ya bambanta imaninku da imanin maƙaryata, saboda ya bayyanar da gaskiyarku, saboda ya bayyanar da imaninku na gaske, ya bambanta shi da sauran wato imani na ƙarya. Allah ce ku yi wannan. Idan kuka yi wannan haƙuri, kuka daure akan dukkanin jarrabobi da Allah zai muku, to lalle Allah yana muku albishir cewa lalle yana tare da ku. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu hankuri ta hanyar taimakonsa da agajinsa, yana tare da ku da iliminsa, yana tare da ku da ganinsa, ya san halin da kuke ciki, kuma ya san yanayinku, kuma zai taimake ku, kuma zai agaza muku, kuma zai ba ku kariya. Don mi sanadiyya kun yi hankuri akan dukkanin jarrabobi da Allah ta'ala ya ɗora muku. Sai malai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, utlubul auna, ku nemi taimako min Allah daga Allah, fi kulli umurikum, a cikin dukkanin al'amuranku. Ku nemi taimako a wurin Allah a cikin dukkanin al'amuranku. Al'amuranku na mu'amala, na kasuwanci ne, ku nemi taimakon Allah ciki. Ku nemi taimako wajen al'amuranku na tsakaninku da Ubangiji, ku nemi taimako Allah ya taimaka muku, ya ba ku dauriya da hankuri wajen zartar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku. Shine fi kulli umurikum, cikin dukkanin al'amuranku ku nemi taimako Allah bis sabri, dangane da yin hankuri, alan nawa'ibi wal masa'ibi wa tarkil ma'asi wadh dhunub. Ku nemi taimakon Allah akan Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku dauriya Alan nawa'ibi, akan ababe da za su biyo baya na jarrabobi daban-daban. Allah ba zai bar ku ba. Allah ya ba mu labari ba zai bar masu imani haka nan ba. Ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidin minkum was-sabirin. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus. Ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu mata nasrullah. Duka wannan alƙawalla ne da Allah yake bamu labari cewa sai ya jarrabi masu imani. Allah ba zai ƙyale ku haka nan ba. To ku nemi taimakon Allah ya ba ku hankuri da dauriya idan waɗannan jarrabobin suka zo. Tunda alƙawalin Allah ne sai ya jarrabe ku saboda ya gano ko ya bayyanar da as-sabirina minkum, suwaye masu hankuri da dauriya da masu suwaye masu ƙoƙari dangane da kiyaye dokokin Allah ko da jarrabawa ta zo. Domin wani bakin imaninsa a lokacin da yake cikin jin daɗi, a lokacin da yake cikin yalwa, a lokacin da yake cikin kwanciyar hankali, lokacin da jarrabawa ta zo a nan ne ake gane mai imani na gaskiya. Saboda haka Allah ya jarrabi annabawansa, ya jarrabi sahabbansa, ya jarrabi masoyansa. Don mi? Saboda duniya ta tabbatar da imaninsu imani ne na gaske. Ba imanin ne na sai yan ana cikin jin daɗi ba, ba imanin ne ba wanda sai ana cikin yalwa, ana cikin kwanciyar hankali. A'a, su suna riƙe da Allah a lokacin daɗi, suna riƙe da Allah a lokacin wahala, suna riƙe da Allah a lokacin kwanciyar hankali, a lokacin da kuma suna riƙe da Allah da dokokinsa a lokacin ma jarrabobi da musibobi. Tunda sun riga sun sani zai jarrabe su. Shine ma ce wa tarkil ma'asi, ku nemi ainihin taimakon Allah ya ba ku hankuri dangane da barin saban Allah. Domin malama suka ce as-sabru ala ta'a, yin hankuri akan yi wa Allah da'a. Ya ce kai sallah, kai sallah. Ya ce kai sallah a cikin lokaci, ka daure kai a cikin lokaci. Ya ce kai azumi, ka daure kai azumi. Wannan hankuri ne. In ba hankuri ba wanda zai sa ka ka ɗauki azumi ka kame daga ci da sha tun daga keto alfijiri har zuwa faɗuwar rana. In ba hankuri za a yi wannan? Ba za a yi wannan ba. To yin hankuri akan yi wa Allah da'a, abinda duk ya ce ka yi, to bawan Allah mai imani, Allah ce ka nemi taimakon Allah akan ya baka hankuri akan yi wa Allah da'a. Ka zamo mai dauriya a bisa ga dukkanin umarni da Allah ya na ayi ayi za ka yi, ɗau'an aukar hal, cikin jin daɗi ko cikin madamuwa, za ka ainihin kiyaye haƙoƙin Allah. Haka nan ma ka yi haƙuri akan me? Akan tarkil ma'asi, barin saɓon Allah. Saboda mi? In ba hankuri, ɗan adam an jarrabe shi, zuciyarsa tana yawan karkata zuwa ga saɓon Allah, kuma tana sha'awar saɓon Allah, tana sha'awar keta dokokin Allah. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba mu labari cewa ita wuta fa an sha makance ta ne dangane da abubuwan da rayuwa take so. Idan ka zo ka bi ma rayuwa, ka aikata abin take so, to kamar ka ɗauki makulli ne ka ce a buɗe ma wannan wutar za ka shiga. Rayuwa tana son zina, tana son ta yi luwaɗi, tana son maɗigo, tana son ha'inci, tana son cin amana, tana son ƙarya, dukkan saɓon Allah. Rayuwa tana son ta saɓa ma Allah. Don haka Allah ke cewa dangane da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Ko lalle rayuwa la'ammaratun bisu'i, wallahi mai yawan umurtat mai ita ne akan saɓon Allah. To sai ga manzon Allah kuma ya fassara mana cewa ita wuta da kake gani an sha makance ta ne, an ruhe ta, an ƙawata ta da abubuwan da rayuwa ke so. In ka ci gaba da aiwatar da su, kamar kana neman a buɗe ma wannan ƙofar ce ka shiga. Allah ya kare mu. Ita ko aljanna, mai manzon Allah ya ce wa hujibatil jannatu bil makari. Ita ko aljanna an sha makance ta, an ruhe ta ne bil makarihi, Da ababen da rayuwa ba sa so. Rayuwa ba ta son ta zo ta tsugunna ta zauna a karanta Alƙur'ani tsawon awa ɗaya. Wallahi duk wanda ka gani ya zo masallaci ya zauna ya buɗe Ƙur'ani yana sauraron Ƙur'ani, wallahi ba da son rayuwarsa ne ba, shine ya tankwara rayuwar, ya lankwashe ta, ya cilasta ta akan dole sai ta bi Allah ta yi wannan aiki. Saboda hakan ga mumine suke da hankuri, domin kullum suna tankwara zukatansu ne akan yi wa Allah biyayya. Rayuwa ba ta san a ce lokacin sallah yayi ka tashi ka yi alwala, ana jima bawan awa 2 a ce kuma lokaci yayi ka tashi ka yi alwala. Rayuwa ba ta san wannan. In son samu ne ta sai in ta kwanta ta leme ta ji daɗi, ba wani abin da yake takura mata. An gane ko? To amma shi mumini sai ya lankwasa ta, ba zai mata da'a ba, bai yi mata biyayya, sai ya tankwara ta, ya cilasta ta akan da lokaci ya na sallah zai zawura ya je ya sallah. Sabanin ma wanda bai da imani, sai ga yana bi rayuwarsa, in lokaci yayi a lokacin zai ji kasala, zai ji kwana, kawai sai ya je ya kwanta. Don haka yana iya haɗa salloli guda uku ko guda huɗu, saboda haka rayuwa ta take so, sannan ya je yayi. Mai mayi daga cikin kinan, wani ma ba a ƙawata mai yin sallar ba. Don haka ya ku bayan Allah, daurewa da yin hankuri akan barin saban Allah shi ma wani babban al'amari ne. Wallahi babu wanda yake daurewa ya bar saban Allah sai mai imani. Wayannan ababe, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mai Riyadu Salihin ya kawo dangane da ashabul sakhra ko wayannan bayan Allah da suka je cikin tafiya, lokacin kwana ya kama su, suka shiga cikin wani kogo suka kwanta. Suna kwanta cikin wannan kogon, sai wani malmalan duci ya zo ya daɗe wannan kogon. Suka tabbatar da ba wanda ya isa ya buɗe musu wannan kogon sai sun tashi sun roƙi Allah da kyawawan ayyukansu. Wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari yana nuna muna wa'annan bayan Allah sun yi hankuri, sun daure dukansu wajen yi ma Allah biyayya. Na ɗaya, ya yi hankuri, ya bar iyalinsa, ya bar dabbobinsa, ya bar duk abin da ya mallaka, akan cewa sai mahaifansa sun ci abinci sannan kowa na shi ci abinci. Yana bar labari cewa ga 'yan yara, ga dabbobi, ga kowa suna kuka, ga harkar kwanan abinci, amma ya ƙi ya ba su abinci sai mahaifa ne sun falka ya ba su abinci su ci sannan hankalinsa ya kwanta. Kaga wannan dauriya ce da hankuri akai mi akan yi wa Allah da'a, saboda ya sani cewa Allah shi yayi umarni a yi ma iyaye biyayya, kuma shi ne zai ba da sakamako da lada ga dukkan wanda ya da'a ga iyaye. Saboda haka yana son wannan, yana ƙauna wannan, ya yi ma iyayensa da'a, ya musu biyayya. Na biyun kuma ya yi hankuri akan mi akan saban Allah. Ga matar da ya fi santa da kowa, babu matar da Allah ya jarrabe shi a duniya yana santa a duniya kamar ta. Ɗiyar kawunsa ne, yana santa, yana ƙaunarta, kuma bai da hanyar da zai bi ya kai ga jikinta. Sai gashi wani lokaci daga cikin lokuta yunwa ta kama ta ta shekara, ta matsu, ta je ta kai kanta cewa tana son ya taimaka mata. Ya ce a'a, shi ba taimako zai bata ba, zai bata zinari, zai bata azurfa, zai bata arziki, amma abin da yake so kawai ta yadda ta amince ya kai ga jikinta kawai ya da ita. Saboda matsala ta yunwa da tsananin bala'i ta ciki, ta amince da wannan. A ƙarshe kuma ya samu iko a kanta, ya bata abin da zai bata, suka shiga cikin ɗaki, ta tuɓe, ya tuɓe, zai taka kanta, ta ce ya kai bawan Allah, ittaqillaha, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, wala kar ka buɗe zobe sai da haƙƙinsa, bi ma'ana kada ka taka matar da ba taka ba sai akan haƙƙinta. Wannan wani abu ne wanda Allah ya ruhe cewa al'aurata kar ka buɗe ta sai da haƙƙinta. Yana wannan jin tsoron Allah ya kama shi.
Ya tashi ya yahe mata duk abin da ya bata na arziki. Kun ga wannan hankuri ne akan sabon Allah. Sabon Allah ya burge ka, kana son shi, kana ƙaunarsa, amma saboda jin tsoron Allah ka bar shi. Wannan ba ƙaramin hankuri ne ba. Na ukun da manzo Allah yake ba mu labari, ya ce wani bawan Allah ne mutumin kirki, ya sa wasu bayan Allah suka yi mai aiki, ya musu jinga. Bayan sun yi jinga, sun yi aiki su sun ƙare, mutum biyu sun karɓi jingarsu, mutum guda kuma bai karɓi jingarsa ba, sai ya tafiya ta. Sai ya tuna cewa wannan haƙƙin ba nashi ne ba, don hakan sai ya sanya su cikin kasuwanci, yana ciwo da kasuwanci da wannan abin nashi, da wannan haƙƙin nashi, ya yi investment ɗinsu. Allah ya sanya ma wannan jingar ta wannan bawan Allah albarka. Duk lokacin da aka yi kasuwanci sai ya ɗebe haƙƙi na wannan abin jingar tashi da yi, sai ya ce wannan shine haƙƙinsa a cikin riba da an samu. Ta haka har ya tara dukiya mai yawa, ya tara dabbobi, ya tara shanu, ya tara raƙumma, ya tara awaki, ya tara bayu. Wata rana can wani lokaci sai wannan bawan Allah ya salike, ya tuna cewa ai ya taɓa barin wani haƙƙi ga wani bawan Allah da ya mai aiki, don haka bare je a wasu haƙƙinsa. Sai zo ya ce, ya bawan Allah, kana tuna kowa ne ne ni? Ya ce, ban gane ba. Ai ni ne na taɓa yi maka aiki, muka yi jinga da kai, da ni da wani da wani, ka ba wani da wani jingarsa, amma ni baka bani tawa ba, sai ni tafiya ta ni bar maka wannan jingar tawa. Sai ce, eh kai ne, to alhamdulillah. Sai ya kama hannunsa ya je da shi inda gargen raƙumma, ya ce, kaga wannan gargen don naka ne. Ya jawo shi inda gargen shanu, ya ce, kaga wannan gargen na shanu don naka ne. Ya jawo shi inda gargen ƙananan dabbobi, ya ce, kaga wannan ƙananan dabbobi gaba ɗaya wallahi naka ne. Ya koma ɓangaren bayu, ya ce, kaga wannan bayun gaba ɗaya duka naka ne. Abin nan ne da ka bari ni ce gaba da jujjuya shi, Allah ya mai albarka har yanzu haka. Don haka kashi abin ka naka ne. Sai ya ce, ya kai ɗan uwa, la tastahzi abi, abin da ke buƙata ka bani haƙƙi na, kakka mai izgili. Ya zaka ce wannan dukiya ta wace? Ya ce, wallahi wannan haƙƙinka ne, kuma ba izgili ne kai maka ba. Don haka ya kama masa, ya gargada, ya tara, ya je ya kwashi abinsa. ‘Yan uwa, wannan bawan Allah bai yi hankuri ba akan sa'uman Allah. Ya san da wannan haƙƙi in ya ci shi zai haɗu da shi gaban Allah. Saboda jin tsoron wannan saɓan, wannan laifin, jin tsoron zai tsaya a gaban Allah wata rana ya tambaye shi wannan haƙƙin, ya sa ya ba shi dukkan abin da ya mallaka ƙarƙashin wannan haƙƙin. ‘Yan uwa, wannan bawan Allah baya son arziki, bai son dukiya, amma ya yi haƙuri ya ba da wannan dukiya ya samu sakamako a wurin Allah. Wannan shine yin haƙuri akan saɓan Allah. Allah ya taimake mu. To haƙuri akan saɓan Allah, barin saɓan Allah abu ne mai muhimmanci. Haƙuri kuma akan yi wa Allah da'a shi ma abu ne, duka yana cikin haƙuri da Allah ya ce ku nemi taimako Allah ya baku haƙuri akan sa. Duka in babu taimakon Allah, dan adam ba zai samu dauriya da haƙuri ba akan aiwatar da wayannan ayyuka guda biyu. In ba taimakon Allah, dan adam ba zai samu haƙuri, ba zai yi haƙuri akan yi ma Allah biyayya ba. Don haka Allah ya ce ku nemi taimako a cikin dukkanin al'amuranku, kuma ku nemi taimako akan Allah ya ba ku hankuri akan yin hankuri da jarrabobi da Allah zai sauka muku. Hankurin kala uku ne, an gane ko? Hankuri akan jarrabobi, Allah zai jarrabe ka a cikin ɗiyanka, Allah zai jarrabe ka a cikin dukiyarka, Allah zai jarrabe ka a cikin rayuwarka. Har manzo Allah yake cewa mumuni ba zai gushe ba, Allah yana jarabtarsa a cikin dukiyarsa da 'ya'yansa da kashi karan kansa har sai ya haɗu da Allah subhanahu wataala. Ashe shi mumini dama shi ne yake. Saboda haka ne kuma manzon Allah ya jinjina ma sha'anin mumini saboda hankuri da dauriya da agare shi. Annabi yake cewa ajaban li amril mu'min, akwai ban sha'awa dangane da al'amarin mumini.
Kamar ka ce, ya manzan Allah, me yasa al'amarin mumini yake baka shawa, ya manzan Allah? Sai manzan Allah ya ce, inna amrahu kullahu khairun. Al'amarin mumini dukkaninsa alkhairi ne, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda idan alkhairi ya same shi, ya dace, ya nemi arziki ko ya nemi wata falala daga wurin Allah, ya samu wani arziki daga wurin Allah, ko ya samu abin da yake so daga wurin Allah, to sai ya gode ma Allah akan wannan dacewar da ya yi, sai abin ya zamo alkhairi gare shi. Kaga ga ainihin godiyar da yawa Allah, ga kuma neman da ya auren Allah. Ya ce idan kuma wata jarrabawa ta same shi, sharri ya same shi, wani bala'i ya same shi, sabara, sai shi haƙuri. In gane ko? Zai yi haƙuri don mi? Saboda ya sani Allah ya ce zai jarrabi masu imani. Mumini ya san da faɗin Allah, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ya san da wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin, ya san faɗin Allah am hasibtum har zuwa ƙarshe. Don haka kai tsaye zai haƙuri da musiba za same shi, zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Sai ya daure yayi haƙuri. Mun san abin da haƙuri shine cijewa da daurar da zuciya da hankurar da ita da yi mata lizzame a lokacin da wata musiba ta same ka. Ba za ka faɗi abin da ba daidai ba, ba za ka yadda ka yi aikin da ba daidai ba. Amma mara hankuri idan musiba ta same shi zai faɗi abin da ba daidai ba, zai aikata abin da ba daidai ba don bai da haƙuri. An gane ko? Mu ɗauki misali waccan boyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tarar bakin kabari saboda ɗanta ya rasu. An ba ta labari ɗanta ya rasu, bakin ciki ya kama ta, ta ci gaba da yin kuka har ta je bakin kabari tana ta zubar da kuka. Sai manzon Allah ya ce, ya ke ‘yar uwa, inda ke yi haƙuri, ke nemi sakamakon wannan musiba a wurin Allah, da ya fi alkhairi. Ta ce, kai, ilaika anni, ka ƙyale fa, ka ƙyale ni, lam tusib bi musibati, abin da ya same ni bai same ka ba wallahi. Kaga wannan rashin hankuri sa take zartar da abin da bai dace ba. Bayan manzon Allah ya juya ya ƙyale ta, sai aka ce mata, shin ke san wancan da ke baki hankuri? Ke san ko waye? Ta ce ba su sani ba. Aka ce mata, innahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi ne yake baki hankuri. Hankalinta ya tashi, bata san kowaye ba. Saboda me? Saboda rashin hankuri ya sa zuciyarta ta ruhe, bata san ma me take yi ba, bata san me take kallo ba. Don haka ta yi gaugawa ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ba shi haƙuri, tana gaya mai ba san kowaye ba. Sai manzon Allah ya ce, ai hankuri fi sadmatul ula, lokacin da musiba ta same ka, a lokacin ake son kai haƙuri, ka daure. Ba sai kayi ba, kayi wayo Allah, kayi abin da bai dace ba, sannan ka dawo ka ce to ni yanzu na hankura. To wannan ba hankuri ne ba. Hankuri shine musiba na samun ka, to sai ka daure. Hafsun nafs, ka kangi zuciyarka da rayuwarka daga aiwatar da abin da bai dace ba, kuma ka tuna cewa Allah shi ya jarrabe ka da wannan musiba. Kuma hasili ma ita musiba jarrabawarta takan zo ne tana gwada kuma soyayya ka da Allah ne. Duk wanda ka ga Allah yana jarabtarsa, to Allah yana gwada soyayya ne da ƙauna ce zuwa gare shi. Allah ya fi jarabtar masoyansa don mi? Saboda ya girmama ladarsu, ya girmama sakamakonsu, kuma ya ƙara bayyanar da imaninsu da hankulinsu da daure su. Shi ne salaha ga annabawan Allah, su ne masoya Allah kashin harko ko? To Allah ya fi komi jarabtarsu, sun fi kowa fuskantar jarabawa annabawan Allah. Haka manzo Allah ya ce, ashaddul ibtila'a al'anbiya, mafi tsananin jarrabawa su ne annabawan Allah.
Sai manzo Allah ce fal amsalu fal amsal, sannan waɗanda ke bi musu, waɗanda ke bi musu, waɗanda ke bi musu. Kai sai manzo Allah ya ce yubtalal mu'minu ala qadri imanihi. Ana jarabta kowa ne gwargwadon imaninsa. Kar kai farin cikin kai an ce kai shi kan wani wallahi shekaru ya doga ba Allah bai jarabe shi ba, ko ciwon ka bai to ka ji tsoron irin wannan aikin. Wancan da ake jarabta Allah yana nuna ya yi sosai da kai. An gane ko? Wa dhunub, mala ya ce ku nemi taimakon Allah wajen ƙoƙarin barin saban Allah da kuma ayyuka na zunubi. Wasabru ala ta'ati wal qurbat, ku nemi taimakon Allah ya ba ku haƙuri akan yin da'a wal qurbat da aiwatar da ayyuka da suke ƙara kusantar da ku zuwa ga Allah. Ku roƙi Allah ya ba ku hankuri wajen daurewa akan aikata ayyukan da za su kusantar da ku zuwa ga Allah. Mun san abin da ke kusantar da mu zuwa ga Allah ko? Allah ya baka umarni, ka bi umarnin nan. Allah ya ce kar ka yi, ka bari. To duk lokacin da bawa yake aiwatar da ayyuka na Ubangiji wanda ya ce yayi, yayi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, yayi kyauta, yayi kaza, to yana ƙara kusanta ne zuwa ga Allah. Duk wanda ya fika wannan, ko ɗan gidan wane wallahi, to ya fi kusanta zuwa ga Allah. Kai ko in baka wannan, ko da gidan annabawan Allah ka hito, to kai ne adda nisa ga Allah, wancan shi adda kusanci ga Allah. Wallahi babu abin da ke kusantar da bawa ga Allah face aiki na ƙwarai. Allah ya ambata a cikin hadisul qudsi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alayhi. Bawa bai taba kusanta gare ni ba irin bawa shi aikata abin da ne fallanta masa. Da kai sallah, abin da Allah ya fallanta maka, ka nemi kusanci zuwa ga Allah, kuma Allah zai kusanto ka. Duk sanda Allah ya ce yi kaza kai, to ka nemi kusanci zuwa ga Allah. To sannan kuma ba lokacin da bawa zai nisanci Allah kamar ya zama yana bijire ma dokokin Allah. Allah ya kare mu. Shine sai malai ya ce wal qurbat was salati, haka nan ma ku nemi taimako daga wurin Allah ya ba ku hankuri akan yin sallah. Al'amarin sallah abu ne mai girma. Allah ya sifanta mana sifofin masu imani. Duk inda Allah ya ambaci sifofin masu imani sai ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, ko wallazina hum ala salatihim da'imun, wallazina hum khashi'un. Duk sifofin muminai da Allah yake ba mu a cikin Qur'ani, wallahi sifa babba daga cikin sai Allah ya kawo cewa mutane ne masu kiyaye salloli. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Sai Allah ce mi alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum ala salatihim khashi'un. Wani ya ce da'imun, wani ya ce yuhafizun. Duk inda Allah ya karanta sifan muminai sai ya ba mu labarin sallah tana daga cikin abin da masu imani suke tsarewa, suke kiyayewa. Don haka ba a taɓa zamowa mumini ba ka sallah, ba ka taɓa zamowa mumini kana wargi da sallah, ba ka taɓa zamowa mumini kana ainihin wato wargi da lokutan sallah. Don haka manzon Allah ya ce in kuka ga mutum yana halartar sallar jam'i, ku gane asuba, ku gane azhar, ku gane la'asar, ku gane magariba, ku gane isha'i, ko wani lokaci, fashhadu lahu bil iman, ku shaida mai imani ne. Wallahi duk wanda bai da imani bai tsare kiyaye sallah. Saboda haka masu sallah ma suna samun kwanciyar hankali ne da natsuwa akan yin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Aisha Ummul mu'minin, take cewa idza hazzabahu amrun badara ila salah. Idan al'amari ya rikice manzon Allah, bacin rai ya zo manzon Allah da damuwa da bakin ciki, badara ila salah, sai shi gaugawa ya ce a kan buta zai ji ai sallah. Haka nan ma gashi hadisin Bilal, Ya ce idan damuwa ta yawa, sai manzo Allah ce: "Ya Bilalu, arihna bis sala, ka hutar da mu da yin sallah." Kenan su mu'minai suna samun hutawa ne da natsuwa akan yin sallah. Su yi sallah ta farilla, su yi sallar nafila, su yi sallar dare, duka saboda sun san babu abin da ke ƙara kusantar da su zuwa ga Allah kamar yin sallah. To shi ne nake cewa ku nemi taimakon Allah ya ba ku hankuli dangane da yin sallah, domin da ita ce kake zamowa mumini na ƙwarai, mumini na gari. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah. To shine sai malai ce was-salati allati tatma'inna biha an-nafs, da kiyaye sallah wadda akan yin sallah ne rayuwa take samun natsuwa, amma rayuka na masu imani. Malam mai hadar ya karanta mana ko ita sallah wata abu ce da take haskaka zukata na masu imani. Da sallah ne suke samun annuri, suke samun haske. Haiba da Allah ta'ala zai tabbatar ma al'umma annabi Muhammadu, ai abu ne na sallah ko gurabun sallah ne. Manzo Allah ya bayyana mana cewa ranar alkiyama za a kirayi al'ummarsa ghurral muhajjilin min athari wudu'i ko za a kirayi al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisi yake cewa zan gane al'ummata kamar yadda ka san da za a ce a tara dawaki baƙaƙe baƙi ƙirin, amma a cikinsu kuma akwai wasu dawaki masu danda bakwai, ga goshinsu hari, ga guwawunsu hari, hannuwansu hari, guwawunsu hari, ohotansu hari. Ya ce akwai yadda za a yi ka kasa gane wa'annan ainihin dawakin naka? Sabai suka ce bala ya Rasulallah, ba yadda za a yi. Ya ce to haka nake gane al'ummata a cikin mutanen duniya gaba ɗaya. Ni tau al'umma Allah zai sanya musu wa'annan gaɓuɓuwan farare, gaɓuɓuwan alwala Allah zai sanya musu gaɓaɓe farare. Ta wannan ne zan gane al'ummata, in ji manzan Allah. Wace al'umma? Ummatul ijaba, wadda ta karɓi kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan manzan Allah al'umma biyu gare shi, akwai ummatul da'wa, akwai ummatul ijaba. Akwai wanda sun riga sun karɓi kiran manzan Allah. Ga munan mun karɓi kiran manzan Allah, mun yi imani da manzan Allah, muna biyar karantar manzan Allah. To mu ne waɗanda muka karɓi kiran manzan Allah. Akwai al'umma sane sun rayu lokacinsa, amma kuma ba su imani da shi ba. To annabi zai gane waccan al'umma tashi wadda ta karɓi kiransa da wannan alama, in ji manzan Allah. Duka wannan ana gwada maka muhimmancin sallah. Ai saboda al'umma annabi suna alwala, suna sallah, suna kai goshinsu ƙasa, suna amfani da gaɓuɓuwa guda bakwai wajen yi wa Allah sujuda. To wa'annan gaɓuɓuwa su ne Allah zai wa alama gobe alƙiyama. Duk wanda ke sallah, Allah zai sanya mai wannan alama ga wa'annan gaɓuɓuwa guda bakwai da manzon Allah ya ce an umurce ni da in yi sujuda akan wa'annan gaɓuɓuwa guda bakwai. Umirtu li asjuda ala sab'ati a'zami, ko an umurce ni akan in yi sujuda akan gaɓuɓuwa guda bakwai. To wa'annan gaɓuɓuwan guda bakwai Allah zai sanya musu alama gobe alƙiyama. Allah ya sanya mu a cikin wa'anda za a ma wannan alamat. Wannan sallar wadda take nutsar da zukata, akwai sallar da mutum zai yi saboda bai yi mai kyau ba, ba za ta nutsar da zukata ba, ba za ta nutsar da ainihin rayuwa ba. Amma dai sallah ta ƙwarai tana da wa'annan sharuɗa, tana sa natsuwa a rayuwa. Bayan wannan kuma ce wa tanha anil fahsha'i wal munkar, sallar da take hani dangane da alfahsha da mugun aiki. In dai sallah ta ƙwarai ce, sallah ce wadda aka karɓaɓɓa, wadda Allah ke so, wadda Allah ya karɓa, to tana hana mai ita alfahsha. Ba za ka sami mai sallah ta gari ba ka same shi shine yake faɗin duk abin da ya so daga bakinsa. Ba za ka same shi yana aikata duk abin da ya sun saba Allah ba, kuma alhali yana sallah, kuma sallah wadda ake kira sallah. Domin Allah ya gaya mana sallah ta ƙwarai tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, ma tana hana alfahsha, Tana hana aiwatar da miyagun ayyuka, kuma tana hana ainihin zalunci. In dai sallah ta gari. Idan kaga sallah bata hana ka yin luwaɗi ba, bata hana ka yin zina ba, bata hana ki yin maɗigo ba, bata hana ki cin nama ƴan uwanki ba, bata hana ki yaudara ba, bata hana ka cin amana ba, bata hana ka ƙarya ba, bata hana ka zalunci ba, bata hana ka yin ababe na laihuka a cikin kasuwancinka ba, bata hana ka cin riba ba, wallahi wannan sallah ka bincike ta, ba sallah gari ba, ba sallah ce ta ƙware ba. Irin sallar da manzon Allah ya ce ta in ka yi ta da nan za a je maka abinka. Allah ya gafarta mana. Malai ce to irin wannan sallah ku nemi taimako Allah ya ba ku yin hankuri akan irin wannan sallar. Ita wannan sallar kuma ita ce wanda za a kiyaye dokokinta kuma a yi don Allah. In ana yin ta da wannan siga da wannan sifa, to lalle za ta hana alfasha, za ta hana dukkanin wayannan lahukar muka karanta. Sai malai ce inna Allah ma'as sabirin. Allah yana cewa lalle Allah yana tare da masu hankuri. Nan ma'iyya ba ta iltisaqul jasad bil jasad ba, ba na nuhin kana tare da Allah ga jiki da jiki ba. A'a, ma'iyya ta Allah bi ma'ana kana tare da taimakon Allah, kana tare da ilimin Allah, Allah yana ganin ka, yana sanin abin da kake yi, kuma alhali kuma kana tare da taimakon Allah, Allah zai taimaka maka. Saboda me? Saboda kayi hankuri. Allah zai agaza maka, Allah zai baka kariya, Allah zai baka tsari, Allah zai baka dukkan abin da kake buƙata a wurinsa. Shine ma'iyya ta Allah. An gane ko? Tunda ya ce idan ka aiwatar da ayyuka da Allah ya soka, ya ƙaunace ka, zai zamo shine jinka, zai zamo shine ganinka, zai zamo shine hannunka, zai zamo shine ƙahonka. To bi ma'ana sai ya zamo shine jinka, ba za ka ji komai ba sai abin da Allah yake so, kuma sai abin da zai ainihin watan ƙara ka a addininka. To ana samun wannan ne ta hanyar me? Ta hanyar hankuri. Nan Allah yana gwada mana sakamakon masu hankuri shine za su samu ma'iyya ta Allah, Allah zai zamo tare da su. Jama'a cikin kowa wane ne abbe son Allah zamo tare da shi? Ai kowa ma na son ya zamo tare da Allah, kowa yana son ya zamo Allah yana tare da shi. To in ka yi hankuri akan wa'annan abubuwa gaba ɗaya, Allah zai zamo tare da kai. Allah ya zamo tare da mu. Sai mala ya ce inna Allah ma'a sabirina bi'aunihi, shine da ainihin taimakonsa, wa tawfiqihi, kuma Allah zai zamo tare da kai ta hanyar tawfiqinsa, ma'ana kullun zai yi magaman takar, duk abin da zaka yi zai datar da kai daidai. An gane ko? In za ka yi magana zai sa ka dace da mana da ƙwarai, in za ka yi aiki zai yi ƙoƙarin datar da kai akan aikin da zai amfane ka duniya kan lahirarka. Shine ma'iyya ta Allah. To Allah ya sa mu zama haka, Allah ya shi ainihin datar da mu a cikin dukkanin ayyukan mu gaba ɗaya. Sai mana ya ce wa tasdidihi, da kuma ainihin watan ɗora ka akan daidai, ya sa ka dace kuma ya ɗora ka akan daidai. Duk abin da za ka yi ya sa ka yi daidai a cikin kasuwancinka, ya sa ka yi daidai a cikin mu'amalarka, ya sa ka yi daidai a cikin ainihin ibadarka, ka yi daidai a cikin mu'amalarka, ka yi daidai. Komai za ka yi sai Allah ya sa ka yi daidai. A in ko rayuwa ta yi wannan, rayuwa ta yi nasara, a ce dukkanin al'amuranta daidai ne, sanadiyya kuma Allah ya baka wannan taufiƙi daga wurinsa. Allah ya ba mu wannan taufiƙi. Sai mala ya ce wa fil hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, ithbatu ma'iyatullahi al-khassa, akwai tabbatar da ma'iyya ta Allah keɓantatta. Ma'iyya ma'ana zaman ka tare da Allah shi kadai, kai kadai, Allah zai zama tare da kai. Al-muqtadiya lima salafa dhikruhu, wanda kuma abin da ke hukumtar da ita shine abin da mun ka ambata baya, yin hankuri da musibobi, yin hankuri akan yi ma Allah da'a, yin kaza, duk abin da muka karanta baya, to shi ke sa a dace da wannan ma'iyya ta Allah. An gane ko? Amma lima'iyyati al'amma al-muqtadiya lil ilmi wal ihada fa hiya jam'ul fa hiya li jami'il khaliq. Malaci amma akwai ma'iyya amma, shine Allah ya baka ilimi kuma ya kewaye ka, ya maka kaza, ya maka kaza. Wannan kuma zai zamo amfanin yana komawa ne gawa ga halittun Allah gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu. To wannan dai, wannan aya mu sani ya ku yan uwa, wato aya ce da ta ƙunshi ababe daban-daban.
Muna roƙon Allah ya ba mu hankuri da dauriya akan yi wa Allah biyayya, saboda samun irin wannan wato ma'iyya da Allah ta'ala yake banci masoyansa, makaunatansa da wannan ma'iyyar. Na'am, faɗin Allah ta'ala yake cewa wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Na'am.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Kar ku ce ga wayannan da aka kashe saboda Allah, don daga addinin Allah, don jihadi saboda daga musulunci, kar ku ce musu amwatun, matattu ne irin mutuwa irin taku. Allah ce bal ahya'un, bari dai su wayannan da aka kashe saboda daga addinin Allah, Allah ce rayayyu ne a wurin Ubangiji. Kunan kun bar ganin su kawai, kuna ganin gangar jikinsu kawai, kun ɗauke ta kun sa cikin kabari kawai, amma a wurin Allah rayayyu ne, in ji Allah. Wani riƙe cewa farihina bima atahum Allah, suna farin ciki, suna jin daɗi dangane da abin da Allah zai ba su na garaɓasa da jin daɗi da ni'imomi da Allah ya wa alƙawalin waɗanda suka mutu a wurin ainihin jihadi. Don hakan ga ku mutane kada ku ce matattu ne, in ji Allah. Bal ahya'un, Allah ya ce wa'annan mutanen rayu ne wallahi, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku sani ba. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne dangane da wani bawan Allah da ake kira Umair, Umair ibn Hammam, wani sahabin manzon Allah ne radiyallahu anhu, alladhi kana awwalu shuhada, wanda yake shi wannan bawan Allah shine farkon mutumin da ya fara shahada a musulunci, kuma yayi shahada ne a yaƙin Badar. Kun san yaƙin Badar shine farkon yaƙi a musulunci. Shi wannan bawan Allah, wannan aya ta sauka ne a gare shi. Alladhi kana ya'kulu tamrat min mahbatin ma'ahu. Wannan bawan Allah ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da dabino, yana cin dabino. An gane ko? Fa sami annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masahabbai, wallazi nafsi biyadihi. Manzon Allah yana yokuwa, yana kira, yana cewa na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa. A yaƙin Badar manzon Allah yake wannan bayani. La yuqatilannahum al-yawma rajul, la yuqatilannahum al-yawma rajulun, ba wani mutum da zai yaƙi a yau, fa yuqtalu, a kashe shi, sabiran muhtasiban, yana mai hankuri da dauriya ya cije don yin jihadi, don daga addinin Allah, kuma akan wannan tafarki a kashe shi yana mai neman lada a wurin Allah, muqbilan ghaira mudbiran, yana mai gaba da gaba da arna, bai juye bar baya ba, illa adkhalahu Allahu aljanna, face Allah ya shigar da shi aljanna. Wannan bawan Allah ya tarar da manzon Allah yana wannan huduba kuma yana cin dabino a lokacin. Fasami a Umar Umair, sai Umar ya ji manzon Allah yana wannan labari, faƙala, sai ya ce bah bah, ya ce car, lalle wannan babban magana ce. Wa alqa ma kana fi yadihi min at-tamrat, sai kawai ya ji da dabinan da ke ga hannunsa, yayi watsi da dabinansa wanda yake ci. Faƙala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dibe shi, sai ya ce ma hamalaka ala qawlika bah bah, dan mi kace tir, dan mi kace ya kai amfani da wannan kalmomi tirkash, me yasa kai wannan? Qala, sai ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah, ma baini wa bainal janna illa an yaqtulani haula'i. Shin kana nuhin ba abin da ke tsakanin aljanna illa kashin da wayannan bayan Allah za su min, illa kashin da makiya za su yi? Manzo Allah ce ƙwarai, da an kashe ka zaka je aljanna. Qala bala, sai manzo Allah ya ce eh. Qala, sai ya ce innaha lahayatun tawilatun an baqiyat hatta akala hadhihi al-tamrat. Ayya manzo Allah, lokaci ne mai tsawo, eh, har na tsaya na canye wannan dabino nawa, in tsaya in canye wannan dabino, ai kenan na ɗauki tsawon dogon rayuwa kenan. Don haka sai ya kaɗi da su, ya je shiga cikin arna.
Aka ci gaba da yaƙi, aka yi ta yaƙi, sai da aka shi wannan bawan Allah. Allah ya saukar da wannan aya: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Aka ce sanadiyyar wannan bawan Allah, Allah ya saukar da wannan aya. Wasu malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne a dalilin lokacin da aka je yaƙin Badar, an kashe sahabbai kusan mutum 70. Daga cikinsu akwai al'ansar, akwai al-muhajirun. Sai an ka dinga cewa ai kai, ai wa'annan sun mutu, sun riga sun mutu, fulanun ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, aka tare suwa wane ya mutu, wane ya mutu. Ana ta ganin kamar an yi hasara, ai su wane sun mutu. Ga irin su Mus'ab bin Umair, ga irin sai mai sahabbai da dama suka mutu. Aka yi ta lisahowa da al-muhajirun da al-ansar, ai ma Mus'ab ashe yaƙin Uhud ne da su. Aka yi ta lisaho abin nan mutanen Madina, mutanen Makka, ana cewa sun mutu. Sai Allah ya ce kai, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Kar ku ce ma wa'annan da aka kashe saboda Allah, saboda addinin Allah, ku dinga cewa wai an kashe su, sun mutu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya ce a'a, bal ahya'un, su barde su rayayi ne, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, walakin la tash'urun, sai dai ku mutane ba ku sani ba. Ai suna can, Allah ya raya su, an ɗauki rayukansu an sanya su cikin cikkunan tsuntsaye a cikin aljanna, suna zagayawa da su a cikin aljanna. An gane ko? Aka ce akan su ne wannan aya ta sauka. Ita ko waccan aya da Allah ke cewa farihi ne ma atahumullah, wannan sahabin da ya zo ya tambayi manzan Allah, ya ce menene matsayina a yau in an kashe ni ya manzan Allah? Ya ce in an kashe ka yau kana aljanna. Ya yi jifa da dabinan da ke ga hannunsa, ya ci gaba da yaƙi har aka kashe shi. To shine lokacin da ya zo lahira aka sada shi da ni'imomin aljanna, daga raɓasa da ababen da Allah ya tanadi ga mujahidai da suka mutu fagen wannan yaƙi, fagen ainihin kare a wannan addini na Allah. Sai dinga gurin ma ina da ma a ce a sake mai kadda shi duniya, ya sake yin irin aikin da ya yi saboda Allah ya sake sada da wannan rahama. Sai Allah ya saukar da wannan aya: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai Allah ya ce farihina bima atahumullah. Don haka aka ce ba wani ɗan adam da zai je lahira ya mutu, ya je lahira ya yi gurin ya dawo duniya ya yi irin aikin da ya yi, a kashe shi akan wannan aiki saboda Allah ya sake sada da wannan abin da ya gani na rahama da gafararsa daga rabasa, kamar wanda ya jihadi fi sabilillah. Shi wanda ya jihadi fi sabilillah, saboda irin abin da za a yi mai na karimci tun daga lokacin da ya mutu, to zai yi gurin ma ina ma da a ce an mai da shi duniya ya yi irin wannan aiki, ya kare addinin Allah, ya yi jihadi don Allah ya kashe, don a kashe shi, ya je shi shahada. Ashe kun ga kenan wannan aya tana nuna mana falala daga rabasar da ke cikin ɗan adam musulmi mai imani ya yi tsaye wajen kariya akan addinin Allah har a kashe shi. Wallahi bai hasara ba, wallahi bai hasara ba. Wallahi zai yi gurin da yana da rayuwa 100, to yana son a ɗibi waɗannan rayuka ɗai bayan ɗai akan wannan tafarki na addinin Allah, saboda irin abin da zai gani na rahamar Allah daga raɓasa da karimci da Allah zai masa tun ha a wannan mutuwa ta farko kenan. An gane ko? To ina dama a ce in an zo an tashi kiyama an shiga aljanna. Allah ya gafarta mana. Shi ne sa Allah ta'ala yake jinjina ma muminai da suka ba da rayukansu, suka ba da lokacinsu, suka ba da dukiyoyinsu, kuma a ƙarshe suka yi shahada a fagen kariya akan wannan addini na Allah. Allah yake jinjina musu, Allah yake gwada matsayinsu, Allah yake gwada mutane ne masu daraja a wurinsa.
Don haka Allah ce kada ku ce musu matattu ne, ku dinga lisafawa kuna cewa wani kaza ya mutu, wani kaza ya mutu. Allah ce a su fa rayayi ne a wurin Ubangiji, amma ku nan wurin ku ba ku ganin su, amma a wurin Allah rayi ne. Rayukansu za a saka su a cikin cikkunan tsuntsayen aljanna su dinga zagayawa da su a cikin aljanna har alƙiyama ta tsayu. So da haka muminai sahabban manzan Allah suka yi ta guri Allah ya karɓi rayukansu. Ai wannan falala ta tassa Allah ya farlanta jihadi, ai saboda ku samu wannan garaɓasa ce. Allah ya so ya kare addininsa, ya isa ya kare addininsa. Allah yana iya ƙalubalantar dukkan wanda ke ƙyamar wannan addini. Allah yana ƙalubalantar dukkan wanda yake cin zarafin wannan addini. Amma saboda ku samu wannan garaɓasa, Allah ya cilasta muku ku tashi ku kare addinin nashi. Ku tashi ku ɗauki takobi ku sara a sare ku don a kare addinin Allah. Ai Allah ya ce liyattakhidha minkum shuhada. Allah ya yi wannan ne saboda kawai Allah ya samu shahidai daga cikinku, wayan za su yi shahada su je fayan ainihin su je wurin Allah su samu wannan garaɓasar da Allah ya tanadi. Allah ya gafarta mana. Na'am, Allah ya ce wala taqulu ayyuhal mu'minun, kar ku ce ya ku mu'minai, fi man yuqtaluna mujahidina fi sabilillah, a cikin waɗanda aka kashe saboda jihadi saboda Allah. Kar ka ce musu hum amwatun, cewa su matattu ne. Bal hum ahya'un, su rayayyi ne, hayatun khassa, rayuwa keɓantatta wadda ba irin ta kowa ce ba. Rayuwar mujahidi wanda aka kashe saboda daga addinin Allah, rayuwarsa ta bambanta da kowace irin rayuwa. Hayatun khassa fi quburihim, a cikin kaburrukansu rayukansu daban ne. La ya'lamu kayfiyatuha illa Allah, ba wanda ya san yadda rayukansu suke. Su waɗanda aka kashe ta farkin Allah, mujahidai waɗanda suka yi shahada, ba wanda ya san yadda rayukansu take illa Allah, sai Allah ta'ala. Walakinnakum, sai dai ku, la tuhsinuna biha, ba ku iya gani ko ku iya hasashen abin da yake faruwa gare su. Su kadai suka san irin halin suke ciki. Wa fi hada dalilun ala na'imul qabr. An gane ko? Malai ce wannan aya tana nuna dalili akan cewa akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari. Akwai ni'imar kabari, domin akwai waɗanda suke ƙaryata azabar kabari da ni'imar kabari. ‘Yan ƙalaƙato